To shine haka kawai ana zaune kuma sai suka tafi, sai aka ji su a Soba. Su wayannan nan an dinga bin su gida-gida fa na Zaria din ko? An bi su ana neman su, an kama wasu daga cikin su, an kashe wasu. Yan IMN sun yi surutu, shi ma shekarun ya an gama shi su ta shikenan, sai nan wanda za a kashe a gaba kuma sai waɗanda za a kashe, sai batch na gaba na wanda za a kashe. Su wayannan instruments sun riga sun samu, sai instruments na gaba. Sheikh Zakzaki is an instrumentalist. So sai muka bari mu wuce din kanan ta tsayawa akan wannan, sai suka tafi Soba, suka ji su kai sun bayyana a Soba. To kun san a Soba ma har da mutanen gari suka taso a kansu? Kun sani? Kun sani ko? Alhamdulillah. Me kace? Sun faɗi? To a da shi ne zan zo kan batun suna ni na DPO ma zan bari yanzu ka ƙara ma wannan. Shikenan abin da suka yi sunna tsiri da ya ce sirar su da ya ce zan zo kan nan insha Allah. Sun faɗi ashe. To a Soba har da mutanen gari. Soba din suna tunanin wannan Malam Salisu Soba din wanda aka kashe. Kun san Malam Salisu Soba ko? Wanda ya yi makarantar masu ƙazuwa. Ya yi makaranta irin ta almajirai. Aka dinga turu saboda 'yan harka jahilai ne. 'Yan harka menene su? Haka za ka gansu awo awo na jahilai. Awo awo na jahilai. To haka ya dinga kamfato su a cikin rumbun jahilai. Suka dinga zuwa garin shi ɗaruruwa, yana sa su suna mashi noma. Karatun shi ne me? Suna mashi noma. Kuma ya sa musu rashin lafiya. Shi ne kazuwa, ba karatu ba ne ke sa mutum kazuwa, kwata-kwata haka ba ne. Datti kazanta ce, datti. Ya sa musu makero, ya sa musu kazuwa, ya sa musu kuɗin cizo, ya sa musu komi da komi. Daga garuruwa aka dinga bumbuntowa ana zuwa wurin Salisu, Malam Salisu Soba. Malam kun sani ko? Yan Zare haka nake, gaskiya nake faɗi? Gaskiya ne ko? Yan to shi ne. To wannan ne suke so su dawo da shi a Soba. To su kuma mutanen gari sun san waccan gogayyar. Kuna bi na sosai? Yawwa, oke, kaga wani ya akkada su sun gaske. Ku dinga sanin khalfiyoyi. To shine suka ce kuwa da wa Allah ya haɗa su ba da su ba. Suka taso a kansu. Yanzu abin da Sheikh Zakzaki zai faɗi a kan Soban irin wancan na Zaria ne. Saboda abin da za su je su gaya mashi kenan. Cewa suna faɗa ne da gwamnan Kaduna. Ba za su yi ƙoƙarin su fahimci menene yake haifar da wa'idan abubuwan ba. Wanda mu ya kamata su dinga gode mana ne, ko da yake ba muna yi wa idan su ba ne, amma a hakan da muke yin abin da muka cancanta daga wurinsu shine godiya, ba abin da suke yi ba. Matukan ba su gano me yake faruwa ba, to haka wannan abin zai ta maimaita kanshi. Wasu ma daga wasu garuruwa suka je Soban aka kashe su. Ba 'yan Soba ɗin ba ne. Akwai wanda mahaifin shi ta ce mashi kada ya tafi. Wannan laifi ne fa. Yanzu wannan abin da nake faɗi a harkance. Na? Shi ne. Amma ya tafi aka kashe shi.
Kuna bi na? To haka na Soban shi ma ya zo ya faru a taƙaice. To shine suka yi wannan abin da kake faɗi yanzu. Ni abin da na sani shine sun ta nuna wai sunan DPO ko da hoton shi ne da wane ne. Su sun ɗauka da DPO suke ba sun cewa da tsari suke. Sun ce fa suna faɗa da tsari, amma a aikace sai ga suna faɗa da menene? Da ɗaiɗaikun mutane. Kuna gani? Kowa ya zo irin haka za su yi da shi. Ina zo kan batun irin 'yan siyasan da suke zuwa gidan Sheik yanzu, ku lura cewa duk waɗanda suke zuwa 'yan adawa ne. Ran da suka shiga gwamnati za su yi faɗa da shi irin wannan faɗan da ake yanzu, kamar yadda da 'yan adawa suka dinga zuwa wurin shi. Hotunan da suke sanya wannan cewa wai wasu wawayen 'yan IMN, don da wannan ba ra'ayin Sheik ba ne, ra'ayin ɗan IMN ne, wawa jahil. Cewa me? Cewa wa ya gaya muku sabon abu ne cewa Sheik yana ganawa da 'yan siyasa? Ɗan IMN ne kan zo ya rubuta wannan, sai ya sa hotunan 'yan siyasan da suka je wurin Sheik. Da issue ɗin shine cewa ɗan siyasa ya ziyarci Sheik, ko issue ɗin shine cewa ziyartar Sheik ɗin da ɗan siyasa ke yi a aymanance halal ne ko haram? Ya zaka bari ɗan IMN dinga maka wasa da ƙwaƙwalwa? Kai kana gardama da shi ne akan cewa me yasa wannan siyasa ya je wurin Sheik? Akan menene mahallin niza? Wannan ziyarar da ɗan siyasa ya kai ma Sheik halal ce ko haram? Sai ka da ɗan IMN da dinga maka wasa da ƙwaƙwalwa, ɗan IMN da ba shine Sheik ba? Kuna bi na? To haka wasu na yawo wai ga DPO ya kaza, ga wani ne ya kaza, suna ganin kamar suna faɗa da gwamnan Kaduna ne. Gwamnan Kaduna ɗin ba a matsayin ofis ɗin gwamna ba, mutum fa, mutum suke gani suke faɗa da shi. Kuma suna so su tattara dukkan kwakwalen mutane su tafi da su ya zuwa ga wannan matafiyar cewa da wani mutum ne ake yin faɗa. Kuna bi na? Ina so in dinga dan yin sauri. To shikenan, shi ma na Soban ya an gama ko ba gama ba? Wayannan instruments ɗin su ma an riga an yi, an cimma wani da su. Sai wasu waɗanda sai wani kuma zubin na waɗanda za a kashe. Ana cikin wannan sai suka ce wai ga.